Tashar Kundin Shahara.
Wata sabuwar rigima tana shirin barkewa tsakanin jarumar Kannywood Umma Shehu da wani gidan jarida mai suna Rariya akan wani labari da suka wallafa akan jarumar.
Wala yau ku gane daban mai budurwa sabuwa.
Tun a lokacin shagalin bikin Sallah Babba wanda ya gabata, jarumar ta wallafa hotunan waɗannan yara akan shafinta na Instagram, kuma ta yi rubutu wanda yake nuna cewa 'ya'yanta ne, kamar yadda za mu nuna muku yanzu. Wannan hoton, kamar yadda kuke gani, jarumar ce ta wallafa a shafinta na Instagram, inda ta yi rubutu cikin harshen Turanci cewa "Happy Sallah to my beautiful daughter Amira", wato barka da sallah kyakkyawar 'yata Amira.
Masu ya daga mini matsayi.
Wannan kuma kamar yadda jarumar ta wallafa a shafin nata, sai ta rubuta cewa "Barka da sallah to my beautiful princess Ilham", wato barka da sallah kyakkyawar sarauniya ta Ilham.
Magani.
Sai kuma wannan da jarumar ta wallafa, sai ta rubuta "My kids", wato 'ya'yana.
Wata ina yi miki marabatin daga zo.
Wannan kuma shine hoton da shafin Rariyar suka wallafa, inda suka rubuta 'ya'yan jarumar fina-finan Hausa Umma Shehu, inda kuma sun dogara ne da abin da suka gani a shafin jarumar da ta wallafa da hannunta.
Da lafiya ɗauki misali nan.
To ashe dai wannan labari da Rariya suka wallafa bai wa jarumar daɗi ba, wanda hakan yasa ta fito ta yi musu wankin babban bargo akan shafinta na Instagram, inda har ta faɗa cewa za ta yi shari'a da su. Umma Shehu dai cikin yanayi na buɗe wuta cewa ta yi: "Yaushe muka yi da ku? Yaushe muka yi interview da ku na gaya muku yara na uku? Wallahi zan yi shari'a da ku, tunda ban taɓa yin interview da ku ba, ban ma san ku ba, ban taɓa ganin ku ba. Don haka kotu za ta raba ni da ku."
Ina kyamata kin yi daban na karɓi so.
Cikin fushi, Umma ta ci gaba da cewa, "Daga kaina ba za ku ƙara saka maganar ƙarya ba, don haka ku saurare ni a Rariya jarida. Babu dama mutum ya saka hoto a shafinsa sai ya zama muku neman kuɗi? Kun taɓa yin magana da ni na gaya muku yara na uku?"
Na zama ɗan gatan soyayya.
Jaruma Umma ta karkare furcin nata da cewa, "Don haka ku daina rubuta abin da ba ku da tabbaci a kai, kuna wa mutane ƙage, don haka zan ɗauki mataki a kanku. Don ni bana ɗaukan sharri, ƙarya da ƙage, duk wanda ya min haka ba zan yi shiru ba, wallahi ina yadda zan yi na ɗauki mataki akan hakan."
Jinya.
To Allah ya kyauta, amin. Ku danna subscribe a tashar taku ta Kundin Shahara. Mun gode.
Budurwa ta mai tarbiyya.